العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kusan in ce babban makasudin wannan shine wata tambaya da aka yi a kwanakin da suka gabata, mako ɗaya da ya gabata, dangane da wata hira da aka yi da wani malami ta kafar watsa labarai dangane da hukuncin matsaloli guda biyu wanda dukkaninsu kuma suna da alaka da tauhidi, ba wai alaka da fikihu kaɗai ba, suna da alaka da tauhidi. Musamman matsalar ta biyu. Matsalar farko ita ce hukuncin kiɗa da waƙa. Shin an yi shi lokacin annabi ko ba a yi shi ba? A wani lokaci aka yi? Wani hadisai ke nuna haka? Hukuncinsa kuma yana sake ne ba kaidi ko kuma wato ainihin yana da iyaka? Sannan kuma da hukuncin da ya shafi gina masallaci a makabarta ko yin sallah din kanta a wuraren da suke akwai makabarta, da sauran al'amuran da za su iya resantuwa ƙarƙashin waɗannan matsaloli guda biyu. Kuma da dama daga cikin mutane, idan wani ya yi wata magana wadda ta shafi addini, sai kuma wani ya ga kuskurensa har ya nemi ya faɗakar da al'umma, waɗansu sukan fahimci abin a matsayin wato kai kana da kishirwa ne ta son kai raddi. Waɗansu kuma sukan ɗauki wannan abin a matsayin fitina ko wani abin da ya kama da wannan. To abin da nake so in nuna mana shine, a addinance, a ƙur'anance, a hadisance, a raddi wata sunna ce tabbatacciya ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan magabata, sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'ina da waɗanda suka bi tafarki irin nasu. Domin sunnar Allah ta gudana kan a rinka samun gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufin sanya Annabi Adam alaihi salam ya zanto halifa a bayan ƙasa, tun daga lokacin da aka halicci Annabi Adam, aka sa shi cikin aljanna, aka yi masa izini ya ci dukkan dangin abinci na gidan aljanna, sai itaciya guda ɗaya ce aka haramta masa ci. Tun daga lokacin da aka sa mala'iku su yi masa sujada suka yi, kuma Iblis ya yin wannan sujada, tun daga wannan lokaci ake samun asira bainal haqqi wal batil, wato taho magama tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma wannan abu ne da zai ci gaba da zarcewa har ya zuwa tashin kiyama. Saboda haka kar wani ya ɗauka cewa lokacin da muke yin raddi kan wata matsala ta addini haka kawai dan sha'awa ne muke so mu yi raddi ko mu saba wani. Wannan ba shine manufar ba. Kada kuma wani ya taba sanin cewa muna yin raddi ga wani dan gangan jikinsa, shi mai suna wani dan wane. Wannan ba shine manufar ba. Abin da muke so, bayyanar da addini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya isar da shi ga al'umma ba tare da an gurɓata shi ba. Abin da yake cutaswa wajen fahimtar addini shine haɗa ababai guda biyu marasa alaka kamar yadda su su zanto suna da alaka, ko kuma rabe ababai guda biyu masu alaka kamar yadda su ba su da alaka. Duk kuskuren da ake samu a fagen ilimi a wannan babin ne. Ka zo ka keɓance wani hukunci wanda aka sake shi buɗe ba ƙaidi, ko ya kasance ka buɗe wani hukunci wanda aka yi masa iyaka ba a yarda a buɗe shi ba. Duk kuskuren da ke zuwa galibi a nan yake zuwa. Kuma ku sani, yana daga cikin manufa ta addinin musulunci, manufar siyasar musulunci, bayar da kariya game da ababai guda biyar. Waɗansu na kai su su je shida, amma dai ka iya taƙaice su su zama biyar. Abu na farko addini, abu na biyu ran ɗan adam, abu na uku dukiya, abu na huɗu wato ainihin a hankali, sannan abu na biyar shine mutunci. Waɗannan ababai wato ainihin su ne kashin bayan manufar saukar da littattafai da kuma turo annabawa. Addini a ba shi kariya, kar a tozalta shi, da haka aka shar'anta jihadi: wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa ala zalimin.
Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Saboda haka addini shi ake bai makariyan farko, sannan rayuwar dan adam ya zanto mutane sun zaune cikin aminci, sannan hankalin dan adam. Da haka aka haramta giya da dukkan wani abin da ka iya gurɓatawa dan adam tunani ya mai shi mahaukaci. Sannan kuma wato ainihin dukiya, dan ita ce kashin bayan rayuwa. Sannan kuma abin da ya shafi mutunci, da haka aka haramta zina, saboda ana son a tabbatar da kowa ya gane gidansu, ya san babansa, ya san kakansa. Wannan ko ba zai yiwu ba a tantance haka sai ta hanyar aure. Idan kawai maza suka ci gaba da huce sha'awar su ga mata ba tare da kulla aure ba, to wani ba zai gane cewa ni dan wane ko wane kane na ne ko wane wana ne ko wance ya tace ko kanwata ce ba. Ta hanyar aure ne kawai ake wannan. Da haka musulunci ya shar'anta aure kuma ya haramta zina dan bayar da mutunci ga dan adam. Ba daɗi a ce ba a san babanka ba, ba a san danginka ba, ba a san yayyanka da kannanka ba. Karshen rashin mutunci da rashin tsada ya kare a nan gurin. To dan saboda haka ba abin nan na farko wanda yake shine addini, shine kashin bayan al'amari. To addini kuma yadda ake, abu mafi girma a cikin addini shine tauhidi. Domin tauhidi shine abin da dukkan annabawa suka yi tarayya akai tun daga annabi Nuhu alaihi salam har ya zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. Duk ayoyin Alkur'ani suna nuna tarayyar annabawa bisa ga tauhidi. To shi tauhidi babban abin da yake masa barazana, yake zama kishiyarsa ta farko, shine shirka. Abu na biyu bid'a. Abu na uku al-ma'asiya. Waɗannan su suke yin taron dangi su murkushe tauhidi ko su dakushe masa kai. Shirka murkushe tauhidi take ta lalata shi. Bid'a ita kuma tana bi ma shirka wajen kawo wa tauhidi cikas. Sannan dangin ayyukan sabo, zina da tata da shan giya, laifin su bai kai na mutum yayi bid'a sau ɗaya ba a rayuwarsa. Bid'a ta fi haɗari sama da zina, sama da tata, sama da shan giya. Dalili, duk mai zina ya san laifi yake, da haka baya so a gane, sai ya ɓoye, wani sai ya bar gari, wani ma sai ya bar ƙasar, baya son a gane. Amma mai bid'a cikin masallaci zai zo yi ta, saboda yana ganin cewa me yake yi daidai. To shine hadarin bid'a. Ka iya samun mai zina, mai tashi, mai shan giya ya tuba, amma dan bid'a ya ki tuba, saboda shi gani ke daidai yake, wancan ko ya san laifi yake. To da haka shirka da bid'a ɗin nan suke zamantowa ababen masu barazanar gaske ga ginshikin tauhidi. Da haka ake duk abin da yake zai iya zama barazana ga tauhidi ya zama wajibi a fadakar da al'umma game da wannan al'amari. Kuma kamar yadda na faɗa, mayar da martani ga wanda ya kauce a tafarkin gaskiya, wannan ayoyin Alkur'ani da dama sun nuna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dama sun nuna haka. Sai dai ba na son in yi doguwar mukaddimar da za ta sa har mu manta da abin da muka taru domin. Na tattare mas'ala ta zanto mas'ala guda biyu. Mas'alan farko, wato ainihin abin da ya shafi kiɗa da kuma waƙa a haɗe, menene hukuncinsa a cikin musulunci? Ya halatta ko bai halatta ba? Idan ya halatta, kofarsa a buɗe take gaba ɗaya, ko kuma an ɗan taƙaice ta ga wani nau'i na mutane wanda su kaɗai aka yi wa izini sa iya yin kiɗa da waƙa babu laifi, kuma a wani lokaci? Galibi abin da muka fahimta a cikin waccan fatawa, kiɗa da waƙa ya halatta, ba wai ga mata kaɗai ba, har ga maza, ba kuma wai a gidan biki kaɗai ba, har a masallaci, duk ya halatta a haɗu a yi. Menene hujjarka? Yace saboda sahabbai sun tare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina, sun tare shi a Madina tare da bandirin su, suna kiɗa suna waƙa, suna cewa: "Tala al-badru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i, ayyuhal mab'usu fina ji'ta bil amri al-muta'i, ji'ta sharrafta al-madina, marhaban ya khayra da'i." To wannan riwaya ce. Kowace riwaya a ka'ida sai an bi salsalar ta a ga ta tabbata ko bata tabbata ba. Waye rawaito wannan? Ba dai Bukhari ba ne, ba kuma Imamu Muslim ba ne ba, ba Abu Dawud ba ne, ba Tirmidhi ba ne, ba Imamu Malik ne a cikin Muwatta dinsa ba. To waye rawaito wannan magana? Ko me ya matsayinta? Wannan riwaya ta tala al-badru alaina, Wanda aka ce mata da yara sun haɗu suna yi suna rerawa, wanda ya ruwaito ta shine Abul Hasan Al-Khula'i ko Al-Khala'i a cikin littafin sa Al-Fawaid. Haka kuma Imam Al-Baihaqi ya ruwaito wannan a cikin littafin sa Dalailun Nubuwa. Dukkanin su sun ruwaito riwaya daga Al-Fadl ibn Al-Hubab, yake cewa sami'tu Abdullah ibn Muhammad ibn Aisha yaqulu, sai ya ambaci wannan riwaya: lamma qadima al-madinata ja'ala an-nisa'u was-sibyan wal-wala'idu yaqulna tala al-badru alaina min saniyat al-wada'i. Wannan riwaya waɗannan malamai suka ruwaito ta. To amma sai dai kuma sanadin hadisin da'ifi ne, akwai illoli a cikinsa masu tarin yawa. Farko dai hadisin mu'dal ne, wal mu'dal as-saqit minhu isnani wa ma ata mudallasan naw'ani. Idan aka ce hadisi mu'dal, shine a cikin sa a samu rawi guda biyu babu su, sun faɗi zuwa abin da yafi biyu. To shi wannan ba rawi guda biyu ba, masu ruwaya mutane uku sun saraya daga cikin hadisin, ba a san ko su waye ba. Don haka ne Imam Al-Hafiz Zainuddin Al-Iraqi, malamin Ibn Hajar Al-Asqalani, ya da'ifantar da hadisin a takhrijin da yawa littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali ya kawo kissar ya tabbatar da ita. Zainuddin Al-Iraqi ya ce a'a, wannan riwaya ce da'ifiya. An gane ku? Sannan Imam Al-Baihaqi ya ce wa hadha yadhkuruhu ulama'una inda maqdamihi al-Madina min Makkah, la annahu lamma qadima al-Madinata min saniyat al-wada inda maqdamihi min Tabuk. Wato Imam al-Baihaqi yana so ya ƙara tabbatar da cewa wannan waƙa fa an yi ta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo Makka, wato ya taho daga Makka zuwa Madina. An gane ko? To dai a taƙaice wannan riwaya ce da'ifiya. Wannan riwayan da'ifiyan, duk da da'ifancin ta, kamar yadda Baihaqi din ya ruwaito ta cikin Dalailun Nubuwa, kamar yadda Abul Hasan ya ruwaito a cikin littafin Al-Fawaid, duk da haka babu kiɗa a cikin ta. Abinda kawai aka ce ja'ala an-nisa'u was-sibyan wal wala'idu yaqulna sala al-badru alaina min saniyatil wada'i, babu maganar kiɗa a ciki, wanda ki kai kake so ka tabbatar. Riwayan da'ifiya ce kuma babu kiɗa a ciki. Wane ne wanda ya ƙara maganar kiɗa cewa har sun tare annabi da kiɗa? Shine Abu Hamid al-Ghazali cikin littafin sa Ihya Ulumuddin. Amma Zainuddin al-Iraqi ya ce duk da ruwayan da'ifi ya ce, amma ƙarin wannan naka ne, laysa fihi zikrun lid-duffi wal alhan, babu wani ƙarin cewa akwai ganga a ciki ko akwai rera wata murya da ke kunshe da waƙa a cikin lokacin da suka tare annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kaga idan mutum ya kawo wannan riwaya a matsayin hujja da zai kafa hujja da ita addini, ya kamata kafin yayi istinbati ya tabbatar da abin ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ko daga sahabbansa. Saboda rashin ingancin wannan shi yasa Ibn Hisham a cikin Asiratul Nabawiyya da ya kawo wurin da ake magana hijiran annabi zuwa Madina bai ambaci wannan kisar ba. Imam al-Bukhari a cikin littafinsa a inda yake bayanin hijiran annabi bai ambaci wannan kisan ba. Duk dai shahararrun malaman da aka sani ta fuskar ruwayan hadisi babu ɗaya daga cikin su da ya ruwaito ta in banda waɗannan da muka ambata. Amma shi Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, abin da yake ita wannan waƙa ta Sala al-Badru alaina min saniyatil wada'i ba mutanen Madina suka tare annabi da ita ba lokacin da ya zo daga Makka. A'a, mutanen Madina sun tare annabi da wannan waƙa ne lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka. Falamma dana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-madinata min Tabuk, kharaja an-nasu litalaqqihi wa kharaja an-nisa'u was-sibyanu wal-wala'idu yaqulna tala al-badru alaina min saniyat al-wada'i wajaba ash-shukru alaina ma da lillahi da'i. Ibn al-Qayyim ya ce wa ba'd ar-ruwati yahimu fi hadha wa yaqulu inna ma kana zalika inda maqadamihi ila al-madinati. Waɗansu na marwaitan sukan yi kuskure su ce an yi wannan ne lokacin da annabi ya zo daga Makka yayin hijira. Yace wa huwa wahamun zahirun, wannan ko mummunan fahimta ce wadda take zahiri, ba ta buƙatar ma wani dogon bayani. Li'anna saniyatil wada, domin wurin da ake kira saniyatil wada, inna ma hiya min nahiyati Sham, wuri ne da yake arewacin Makka kan hanyar Sham. Saboda haka ba a arewacin Madina kan hanyar Sham, wanda kuwa Idan kana Madina, mutum ya zo daga Makka, zaka tare shi ta wace ƙofa daga ƙofofin Madina ya kamata ka fita? Ta ƙofar kudu. To ita ko Saniyatul Wada'i tana ƙofar arewa. Misali, a mazaunin ka na mutumin Kano, sai mutum zai zo maka daga Sokoto, ya biyo ta Funtuwa, ya biyo ta Dai, ya biyo ta Gwarzo, kai na zaka tare shi? Sai ka tare shi ƙofar Kabuga. To wai kawai sai aka ce wai sai ka tare shi can Yan Kaba, kasuwar Yan Kaba. To kamar haka ne fa wannan, idan ka ce an tara annabi da wannan waƙar, domin Saniyatul Wada a arewacin Madina kan hanyar Sham, inda nan ne hanyar Tabuka take. Yace Saniyatul Wada'i tana kan hanyar Sham, la yaraha al-qadimu min Makkah ila al-Madina. Mutumin da ya taso daga Makka zuwa Madina ba zai ga Saniyatul Wada'i ba. Wala yamurru biha illa idza tawajjaha ila Sham. Mutum ba zai ganta ba sai in ya kama titin zuwa Sham. Falamma ashrafa ala al-Madina, yayin da annabi ya zo dab zai shiga Madina, ya dawo daga Tabuka ɗin nan, qala hadhihi sabatu wa hadha Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan Taba kenan. Taba suna ne daga cikin sunayen Madina, ko ka ce mata Taba, ko ka ce mata Taiba, ko ka ce mata Almadina, duk sunaye ne daga cikin sunayenta. Yasrib suna ne na jahiliya, da haka musulunci ya canza shi. Da aka kawo shi cikin suratul Ahzab, an kawo shi ne akan harshen munafikai. Su ne suke cewa ƴan uwansu, ya ahla Yasriba la maqama lakum farji. Izgili ma suke wa sahabbai, ya ko ƴan ƙauyen nan na Yasriba, ku koma, ba ku ba haɗuwa da kafirai yau, sun fi ƙarfin ku. Saboda haka an kawo ne akan harshen munafukai, ba wai dan yabo ba. Amma Taba ko Taiba ko Almadinata ko Almadinatu ko At-Tayyibatu, duk sunayenta ne wannan. Ina fata an fahimta. Saboda haka yanzu dai babu hujja cikin wannan. A ina ne aka halatta mutum ya kiɗa da kuma wannan waƙa ɗin? A wurare guda biyu ne kawai. Wuri na farko a idi, wuri na biyu a lokacin yin aure. Me ke nuna haka? Sai mu leka cikin Sahih Bukhari don mu ga hadisin da ke tabbatar da wannan matsala. Dangane da maganar idi, Imam al-Bukhari ya ce babul hirabi wad daraki yawm al-idi. ثم قال حدثنا أحمد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا عمرو أن محمد بن عبد الرحمن الأسدي حدثه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي جاريتان. Aisha ta ce annabi ya shigo wurina, ga 'yan mata guda biyu tare da ni a lokacin. Tughanniyani bi ghina'i Bu'as. Suna rera waƙa irin waƙar da aka yi a ranar yaƙin Bu'as. Ranar yaƙin Bu'as wani yaki ne da ya faru a lokacin jahiliya tsakanin kabilar Aus da Khazraj a wani wuri da ake kira Bu'as. To sun yi waƙoƙi na alfahari, wannan kabila ta yi wa 'yan kabilar ta alfahari da waƙoƙi na baitoci, wannan ma haka. Wannan duk lokacin jahiliya kafin musulunci ya zo, amma da musulunci ya zo sun ɗinke sun zama ɗaya. To amma irin wannan waƙoƙin har yanzu waɗansu sun riga sun haddace su, ba su rabu da su ba. To sai annabi ya shigo ɗakin Aisha ya samu 'yan mata guda biyu suna rera wannan waƙa irin wanda aka yi a yaƙin Bu'as. Fastaja alal firashi, sai annabi ya zauna ya kishingida kan shimfiɗa, wa hawwala wajahu, ya juyar da fuskar sa daga inda suke, ya juya musu baya kenan, sallallahu alaihi wa sallam. An gane ko? Aisha ta ce wa dakala Abu Bakr, sai Abu Bakar ya shigo, fanta harami, yana zargi na, wa kala, ya ce mizmaratu shaytani inda nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce algaitar shaytan, sarewar shaytan kuma a gidan annabi. Fa aqbala alaihi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya fuskanci Abubakar ya ce da shi da'ahuma, ƙyale su su ci gaba da yi. Falamma ghafala, yayin da annabi ya dan kawar da kai haka, ya daina kallon waɗannan ƴan matan, Aisha ta ce ga masuhuma, sai na harare su da ido dan su daina su bar wajen. Saboda haka fa kharajata, sai suka tashi suka fita. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi kamar da Ibn al-Munayyir ke cewa muradin manufar Imam al-Bukhari dangane da wannan hadisi shine al-istidlal ala anna al-eid yughtafaru fihi min al-inbisati ma la yughtafaru fi ghairi. Dan Bukhari ya nuna mana cewa ranar Idi akan sassauta wani hukunci a ranar Idi irin sassaucin da ba a yi a ranakun da ba Idi ba. Asalin kiɗa da waƙa haramun ne a musulunci, amma sai aka halatta shi domin Idi gawa ga mata su kaɗai, a dandali ko a gida, a gida, a masallaci ko a gida, a gida kaɗai, a ɗakin Aisha.
Lokacin da Abubakar ya shigo ya ce mizmaratu shaytani inda annabi, algaita shaytan ko sarewa shaytan a gidan annabi. Annabi bai ce ba algaita shaytan bace ba. Da ba algaita shaytan bace sai wa Abubakar inkari, ya ce kai ba algaita shaytan bace ba. Amma me ya ce? Da'ahuma, ƙyale su, yau idi dai. Ma'ana an yadda sarewa ce ta shaytan, amma an sassauta hukuncinta ta zanto ba sarewa shaytan ba a wata rana daga cikin ranaku. Ita ce wata rana? Ranar idi. Shine fikihun da ke ƙarƙashin hadisin. Saboda haka wannan hadisi gashi na cikin Sahih Bukhari, wai da shine aka fa hujja aka ce za a yi kiɗa a masallaci. To a nan ina masallacin? A ɗakin Aisha, kuma ranar Idi, kuma ƴan mata ne su biyu, ba ma gada aka yi ba, su biyu ne kadai, ba namiji mai janjami a jikinsa ko mai wani abu, su kadai ne. Amma dangane da kiɗa a ranar wato a cikin abin nan biki ko walima ko biki, shi ma Imam Bukhari yayi babi akai, ya ce babu darbi duffi fi nikahi wal walimati, babu darbi duffi fi nikahi wal walimati. Yace babin da yake magana dangane da buga ganga a ranan daurin aure ko kuma lokacin walima. Sannan sai qala haddathana Musaddad qala haddathana Bishr bin al-Mufaddal qala haddathana Khalid bin Zakwan قال قالت الربيع بنت معوذ ابن عفراء جاء النبي صلى الله عليه وسلم يدخل حين بني علي فجلس على فراشي كمجلسك مني. Ita wannan baiwar Allah da suna Ar-Rubayyi binti Mu'awwaz, an daura mata aure, bintu Mu'awwiz, an daura mata aure, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo gidan da take. An gane ko? A ta ce ya zauna kamar yadda kake ɗin nan kusa da ni, tana nuna mai ruwaitan hadisi wurinta, daidai yadda ka zauna ɗin nan tsakanina da shi kamar nan gurin haka, wato ba nisa kenan. Faja'alat zuwairiyatun lana, tace sai waɗansu ƴan mata a gidanmu sai kawai suka zo ya zuribna biduffi, suna buga wata ganga, wa yandubna man kutila min aba'i yawma badrin, suna ambatan waɗanda aka kashe cikin dangina a ranar da aka yi yaƙin Badar, cikin iyayena a ranar da aka yi yaƙin Badar. Iz qalat ihdahunna, suna tayi ga annabi na zaune ko bai hana su ba. Iz qalat ihdahunna, har sai lokacin da ɗaya daga cikin su tace wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadi, a cikin mu akwai annabi wanda ya san me za a yi gobe. Ɗaya daga cikin su tace haka. Fa kana sai annabi ce da i hadhihi wa quli billazi kunti taqulina. Wannan kalmar da yake ta karki kara, amma wanda kika faɗa da zai ki ta yin kai. Sallallahu alaihi wasallam. A wata rana, ranan bikin wannan bawar Allah, a walima ne, an ɗaura aurenta, mijinta ya tare da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan, tunda annabi shi a matsayinsa kamar zai iya shiga sallallahu alaihi wasallam, yana da khususiyat nashi, ba kamar kai ba ne ba za ka je abin nan ba muharramar ka bace ba. Dan kawai kuna gari da ko kuna zumunci, sai dai muharramar ka. Sannan Bukhari ya sake wani babu, ya ce babun niswati allati yahdina almar'ata ila zawjiha wa du'a'ihinna bil barakati. Babin da yake magana dangane da matan da suke raka mace zuwa gidan mijinta, an ɗaura aure za su raka ta zuwa gidan miji. Kaga har akwai babi akan wannan ke. Wa du'a'ihinna bil barakati, da yadda suke yin addu'a cewa Allah sanya albarka. Yace haddathana al-Fadl ibn Yaqub qala haddathana Muhammad ibn Sabit qala haddathana Isra'il an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha annaha zaffat imra'atan ila rajulin min al-ansari. Aisha ta je rakiyar wata mace da aka daura mata aure zuwa ga wani mutum cikin mutanen Madina. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce ya Aishatu, li'annahu munada mufrad. Ya Aishatu mabniun ala dhammi, ma kana ma'akum lahawun, ba wani wargi da kuke kuda ma haka ake a Madina idan an tashi kai amarya, ba wani abu, ba wani motsi, ba a jin unguwa ta dan canja. Ma kana lakum lahawun fa innal ansara yu'jibuhum Allah. Su da mutanen Madina sukan so wani dan abu na wargi. Anan annabi mai yake cewa ya ba da izini a dan yi wani abu wanda ya danganci walwala a lokacin biki. To saboda haka wannan shine abin da Bukhari ya ta kawowa. Da haka waɗannan hadisai sai suka nuna mana halaccin kiɗa ga mata kaɗai a yaushe? A lokacin biki ko lokacin walima. Duk dai walima da biki ɗin duk kusan ka iya cewa abu ɗaya ne. To bayan mun gama da wannan littafin sai mu shiga wani littafin kai tsaye, shine Adabuz Zifaf. Littafin Adabuz Zifaf fi Sunnatul Mutahhara na Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara hadisan da suka shafi wannan matsala gaba ɗaya. Yace al-ghina'u wa darbu bid-duf, Halaccin waƙa dangane da kiɗa kuma idan an zo biki. Wa yajuzu lahu an yasma lin nisa'i fil irsi bi ilanin nikahi. Yace ya halatta a yi izini ga mata lokacin biki dan su sanar cewa akwai aure. Sanar wannan da za su yi, da me za su yi? Da darbi ala duffi faqat, su rinka buga wato wata ganga haka su kadai. Kaga ba makaɗi za a ji a ɗauko ba kenan, kada ji a ɗauko dan asharalle, ba haka ba ne, ba haka aka ce. Wa bil gina'il mubahi, sannan ai waƙa irin wanda ta halatta, allazi laysa fihi wasful jamali, irin waƙar da babu siffanta kyawun wata a jiki, wa zikrul fujuri, babu wani ambato na fajirci. Wa fi zalika ahadith, a wannan mas'ala akwai hadisai. Al-awwal, hadisin farko, sai ya kawo hadisin da ya gabata, hadisin Rubai bint Mu'awwid, an gane ko? Hadisi na biyu sai ya kawo hadisin Aisha wanda shi ma ya gabata, amma sai ya kawo da wata riwayan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa qala, sai annabi ce: fa hal ba'astum ma'aha jariyatan tadribu bid-duffi? Amaryar da za ku kai, kun ba ku samu wata mace wadda za ta rinka binta tana kadawa wani abu ba, wato ganni har tana waƙa dan ta raka amarya da ita? Kultu, Aisha tace: taqulu maza? To in ta yi waƙar me za ta ce ya annabin Allah? Kana sai annabi ce: taqulu atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum, laula az-zahabu al-ahmaru ma hallat bawadikum, wa laula al-hittatu as-samra ma samilat abarikum. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi Imam Tabarani ya ruwaito shi, sannan kuma akwai hanyoyi da dama waɗanda ya hadisi ke inganta da su. Haka kuma Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Musnad ɗinsa. Hadisi na uku, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama sami'a nasan yughannuna fi irsin wa hum yaquluna. Annabi ya ji waɗansu mutane suna rera waƙa wajen biki, suna cewa: wa uhdi laha akbar yubah bihna fil mirbat wa hibbuka fi nadi wa ya'lamu ma fi gad, wa fi riwayatin wa zawjuka fi nadi wa ya'lamu ma fi gad. Qalat فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai annabi ce: la ya'lamu ma fi gadin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Sun faɗi kalmomi guda huɗu, ukun duk daidai ne, sai annabi ya ƙyale su. Ta ƙarshe da suka ce akwai wanda ya san abin da zai faru gobe, sai annabi ce: la ya'lamu ma fi gadin illa Allah, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. To haka Nasiruddin Albani ya ci gaba da kawo hadisai akan wannan matsala har sai da ya kawo hadisai ɗai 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 har guda shida, duk wanda suke nuna halaccin wannan. To daga nan gurin kuma sai littafin Tahrimu Alati Taraf na Sheikh Nasiruddin Albani din kuma shi ma dai a cikin shafin sa na 10, inda yake magana dangane da suwaye aka halatta mai yin kiɗa. Yace: annal ladina kanu yadribuna bid-duffi inna ma hum an-nisa lir-rijal wa bi munasabati az-zafaf, wa fi dhalika ahadith zakartuha fi kitabi Adab az-Zafaf, aw bi munasabati al-eid. Yace waɗanda ya halatta su yi kiɗa da waƙa su kadai mata ne banda maza, kuma su ma matan ba koyaushe ba, lokaci biyu, ranar idi ko kuma wato a wajen biki. An gane ko? Da haka ya ce dan haka ne ma Imamul Halimi, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Shafi'iyya kuma yana cikin manyan malaman hadisi, ya mutu a shekara ta 403, ya faɗa a cikin Shu'abul Iman yake cewa: wa darbu duffi la yahillu illa lin nisa'i li'annahu fil asli min a'malihinna, wa qad la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Kaji fiqhun salaf. Yace buga wannan ganga baya halatta sai ga mata kadai, shi ma a ranar idi da kuma wajen biki. Yace li'annahu fil asli min a'malihinna, domin wannan dama ya dace da aikin mata. A yo ai dama shi wannan hannun da ya kamata ya riƙe takobi, baki igwa, aljihadu fi sabilillah. Idan sai yana buga ganga ga an lalace shi bayan yayi yawa. Wa laysa al-khamsu daribatun bidukki kamithlu al-khamsu daribatan bi sayfi. Ai yatsu biyar da ake buga ganga da su ba sa daidai da yatsu biyar din da suke riƙe takobi ɗauki kan sakali, ba daidai suke ba. Tuni an riga an gama. Yace domin dama ya dace da aikin mata. Wa kad la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ko ya riga ya la'anci almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i. Duk wanda ya kama da mata annabi ya la'anci. Haka duk matar da ta kama da maza an la'ance ta. To wannan ke battaccen aiki ne na mata, sai namiji ya zo yayi ne yayi kamanceceniya da mata, la'antar annabi ta kansa. Ya salam, ka ji fikihun salaf. Magana ce shekarunta da haihuwa, wannan maganar shekara 403. Shekara 403 aka haife ta bayan hijira kenan. Yau shekara nawa kenan? 1400 da wani abu, dubu har da wani abu kenan yau. Saboda haka ba sai yau bace ba kenan. Don haka wannan kenan game da wannan. A taƙaice daga nan sai mu fahimci cewa ashe kiɗa da waƙa haramun ne. Wannan shine hukunci am, sai dai ga wani jinsi na mutane, su ne wa?
Mata.
Su kaɗai, su ma ba a kowane lokaci ba, sai a ranaku guda biyu. Su ne yaushe? Biki da idi. Idan ka zo yanzu kaga wannan annan shari'a ta ba da izini, kai sai ka zo kai fatawa ka ce gaba ɗaya, kaga mun koma maganar mu. Babban abin da ke cutar da ilimi, rarrabe ababen da suke da alaka ko hada ababe guda biyu wanda ba su da alaka wuri guda, wannan shi ke cutar da ilimi. Kaga wannan wato hukunci ne khas, sai wani zo ya bashi ne dama ya zama am. Saboda haka wannan kenan. Sannan kuma dai a can wato ainihin cikin Fathul Bari akwai wadansu hadisan, sai dai ba a lokacin da za mu ɗauke su. Ina fatan mun gama da mas'ala ta farko. Yanzu abin da za mu shiga shine mas'ala ta biyu. Mas'ala ta biyu shine gina masallaci a kabari ko gina kabari a masallaci, a zo a kawo kabari cikin masallaci, ko kuma ya kasance wato ainihin aje makabarta a gina masallaci. Me ya hukuncin wannan a shari'ance? A gaskiya akwai hadisai masu tarin yawa akan wannan mas'ala, wanda Sheikh Nasiruddin Albani ya riga ya gama mana aiki, ya tattara su wuri guda a cikin littafin sa Ahkamul Jana'iz. Abinda kawai za mu yi, kawo hadisa. Hadisin farko, an Aisha wa Abdullah ibn Abbas ma'an qala, Aisha da Abdullah dan Abbas suka ce, lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tafika yafrahu khamisan lahu ala wajhihi. Lokacin da cutar ajali ta sauka ga Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, tafika yafrahu khamisan lahu ala wajhihi, sai ya kasance yana rufe wani mayafi ko wani zani akan fuskarsa yana kwance. Fa idza tamma biha, idan damuwa ta dame shi, khashafaha, sai ya yaye fuskarsa. Fa qala, sai ya ce, la'natullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. La'antan Allah ta tabbata akan Yahudu da Nasara dan sun riki kabarbaran annabawansu a matsayin masallatai. Aisha ta ce yuhazziru misla ma sana'u, yana fadakarwa, yana razanarwa dangane da irin aikin da Yahudu da Nasara suka yi. Wannan hadisi Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Nasa'i, Ad-Darimi, Al-Baihaqi, Ahmad bin Hanbal da su rawaito shi. Hadisi na biyu, an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya la'anci Yahuda da Nasara dan sun riƙe kaburburan annabawan su a matsayin masallatai. Aisha tace falawla zalika, ba dan wannan ba, ubari da kabar huda, an bayyana da kabarin annabi a fili, gaira annahu khushiya an yuttakhadha masjida, sai dai an ji tsoron a riƙe shi a matsayin masallaci, da haka sai Ubangiji ya kaddara mutuwarsa a ɗakin Aisha inda yake ba fili ba kenan. Hadisi na uku, wannan hadisi a Imam Bukhari ya ruwaito da Abu Awana da Imam Ahmad bin Hanbal. Hadisi na uku shi kuma daga Abu Huraira, ya ce qatalallahu al-yahuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalallahu al-yahuda, a wata riwaya la'ana Allahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Bukhari, Muslim, Abu Awana, Abu Dawud, Baihaqi, Ahmad bin Hanbal. Hadisi na huɗu, annabi ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad, la'ana Allahu qauman ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ka duba duk wannan hadisi, annabi na yin la'anta dangane da waɗanda suka riki kabari na annabawansu a matsayin masallaci. To wani zai iya cewa to ai mu yanzu ba kabarin annabawa ne muka ɗauka ba, to kuma wancan la'anta akan kabarin wa take? Annabawa. Sai ki to ai mu ba kabarin annabawa, kabarin salihan bayi ne, kabarin waliyan Allah ne. Nassin hadisi, kaga sai mutum ya zama dan zahiriya da gangan, ya ce kawai zahirin hadisi abin da ya ce kabarin annabawa. To idan ya ce wannan, akwai wani hadisin, sai ka kawo hadisin Jundub, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da wato yafi kowanne nauyi akan dan bid'a. Naji annabi yana faɗa kabla an ya muta bi khamsin, kafin mutuwarsa da kwana 5 katal a duniya, sauran kwana 5 ya mutu. Naji ya kulu yana cewa kad kana li fikum ikhwatun wa asdiqa, a cikin ku ina da dangi, a cikin ku ina da sahabbai, ina da abokai. Wa inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil, sai dai ina barranta zuwa ga Allah a ce na riki wato khalil a cikin ku. Ba ni da khalil duk cikin ku, ina da yan uwa, ina da asdika, amma khalil duk cikin ku ba wanda ya kai wannan matsayi. Khalil daga alkhulla ne, alkhulla kuma ita ce martabatun uliya fil mahabbati wal mawadda, martabatun la tudaniha ghayruha min al maratibi fil mahabbati wal mawaddati. Kololuwar ƙauna wanda daga ita sai dai ayo baya. Annabi ya ce cikin ku ba wanda nake wannan, wanda nake wannan shine Allah shi kadai. Yace ina da yan uwa da abin nan cikin. Yace fa inna Allah qad ittakhadhani khalila, Ubangiji ya riƙe ni a matsayin khalil, kama ittakhadha Ibrahima khalila, kama yadda riƙe Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin khalil. Walau kuntu muttakhidhan min ummati khalila, da zan riƙe badadi a cikin ku, in riƙe khalil a cikin al'ummata, lattakhadtu Aba Bakr khalila, da na riƙe Abubakar in bashi wannan matsayin. Ala, da annabi ce ku saurara ku ji, wa inna man kana qablakum kanu yattakhizuna qubur anbiya'ihim Wa salihihim masajid. Lalle waɗanda suke kafin ku kanu sun kasance yattakhizuna qubur anbiya'ihim, suna riƙon kabarburan annabawansu, wa salihihim, da waɗansu salihan bayan su, salihai daga cikin su, suna riƙen su a matsayin mai masajid. Yanzu ana har kabarin wali ya shiga kenan a wannan riwayar hadisin. Ana fala tattakhidul qubur masajid, annabi ce ku saurara, kar ku yadda ku riki masallatai, wato kar ku yadda ku riki makabarta a matsayin masallaci. Inni anhaakum an zalika, lalle ni ina hana ku yin wannan. Shi akhrajahu Muslim. Aga hadisi ne riwayar Muslim, ba bukatan ka ce sahihun, ku ka faɗa ko baka faɗa ba, riga an gama. Hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi ya ce inna min shirarin nasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya wa man yattakhidhu al-qubur masajid. Mafi sharrin mutane a ban kasa su ne wanda kiyama za ta zo ta tashi suna nan da rai, wato dab da tashin kiyama wanda zai yi rugowa dama duk mafi sharri, duk mummuni ya riga ya tafi a lokacin, ba kowa sai tambadadde. Yace to mafi sharri shawaraki a duniya su ne wanda kiyama za ta tashi suna nan. Daga nan sai me? Wallazina yattakhizuna al-qubura masajid, sai wanda kuma suke rikan kaburbura a matsayin masallatai. Hadisin da za mu tsaya a kansa, hadisi na gaba, hadisin Aisha tace lamma kana maradun nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wancan hadisi da makaranta Imam Ahmad ne ya rawaito shi dan Hanbal, da Imam Tabarani, da Abubakar ibn Abi Shayba, da Ibn Hibban, da Ibn Khuzaimah. Amma wannan ko na gaba na Aisha take cewa lamma kana maradun nabi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da annabi ya kasance ya samu kansa cikin cutar ajali, tazakara ba'du nisa'ihi, sai wani sashi na matansa suke tattaunawa, suke hirar kanisatan bi ardil Habasha, wata coci katuwa a ƙasar Habasha, yuqalu laha Mariya, sunan wannan coci din kenan Mariya. Wa kad kanat Ummu Salamata wa Ummu Habibata kad atata ardal Habasha, da Ummu Salama da Ummu Habiba sun ziyarci ƙasar Habasha. Fa zakarna min husniha wa tasawiriha, suka rinka ambatan wato kyawun ginin wannan cocin da kuma irin hotuna da ke makale a ciki. Qalat, sai ta ce fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce inna ulaika idza kana fihim ar-rajulu salihu famata banau ala qabrihi masjida. Waɗannan mutanen da kuke magana akan su, idan a cikin su an samu wani mutum da suke ganin salihin bawa ne wurin su ya mutu, banau ala qabrihi masjida, sai su je su gina masallaci a gurin kabarin sa. Kaji dan Allah waɗannan fa coci fa ƴan coci ne suke wannan. Banau ala qabrihi masjida thumma sawwaru fihi tilka suwar, sannan sai su zo su yi hotuna a wajen kuma, ko su mutum mutumi wanda yake da inuwa, ko su zana hotuna. Ulaika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyamah. Annabi ce wannan su ne sharrin mutane, sharrin bil adama a wurin Allah ranar tashin kiyama. Wa rawaito hadisin? Al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i, Abu Awana, Al-Baihaqi, Ahmad ibn Hanbal, Abubakar ibn Abi Shayba. Makurar inganci kenan. To kaga wannan yake ulaika shirarul khalqi, hadisin ulaika shirarul khalqi inda Allah yawmal qiyamah. To yanzu dan Allah akwai sharrin da yafi wannan? To duk waɗannan hadisan fa duk daga annabi suke. Kuna jin ɗaya daga cikin su annabi ya faɗe shi saura kwana 5 ya bar duniya. Akwai abin da ya shafe shi? Ba abin da ya shafe, babu abin da ya shafe. To haka hadisai suka yi ta tafiya daga annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan mas'alar. Amma dangane da yin sallah a masallaci mai kabari, wato fa annabi sallallahu alaihi wasallam al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarata wal hammam. Kasa duk inda ka gani wurin yin sallah ne, sai makabarta sai ban daki. Kar kai ta kai sallah a makabarta, kar kai ta kai sallah ne a ban daki. Hadisin Anas kuma ya ce wannan hadisi kuwa Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah ne suka rawaito shi. Wa hadisin Anas dan Malik yake annan Nabi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati bainal quburi, annabi ya hana yin sallah tsakanin kaburra. Kaga aka yi masallaci cikin makabarta ya zanto sallah tsakanin kaburra kenan. Wannan Imam al-Bazzar da ya rawaito shi. Sai hadisin Ibn Umar ya ce ij'alu fi buyutikum min salatikum wa la tattakhizuha qubura. Annabi ce in kun tashi yin sallar nafila ku rinka yi a gida, kar ku mayar da gida dakunan ku su zanto tamfar makabarta wajen rashin me? Wajen rashin sallah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisin Abu Huraira la taj'alu buyutakum maqabira inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Yace kar ku mayar da dakunan ku su zanto tamfar makabarta, domin shaytan kuma na gudu daga gidan da ake karanta suratul Baqara. Ma'ana kar ku mayar da gidajen ku su zamanto kamar makabarta wajen rashin yin mai ciki, wajen rashin yin sallah. Sannan hadisi karara na Abi Mirsad ko Marsad al-Ghanawi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tusallu ila al-quburi Wala tajlisu alaiha, kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, sannan kuma kadda ku zauna akan kabari. Wannan hadisai idan mun tattara su sun haramta maka yin sallah gaba ɗaya a wurin da yake akwai kabari. Ka fuskanci kabarin ne, to nan ya ce la tusallu ila al-quburi, hadisin wato Abu Marsad kenan al-Ghanawi, wanda Muslim ne ya rawaito shi. Idan kuma a tsakiyar makabartan ne baka fuskanci kabari ba, ka sa kabarbara a tsakiyar ka ne, nan gurin hadisin Anas, naha anis salati bainal quburi. Idan cikin makabartan ne, ko da baka dab da kabari amma cikin makabarta, to kuma sai ka koma hadisin Abu Sa'id al-Khudri, al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbara wal hammam. Ta ko ina ji an haramta maka yin sallah. Shin inda kabari yake, ko ɗaya ne ko biyu ne ko miliyan ne, ba bambanci, matukar akwai kabari ba za ka yi sallah a wajen ba. Waɗannan hadisai duk daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama suke. Yanzu ya rage shubuhohi. Abinda ake kira shubuha, abinda wani ke tsammanin dalili ne bayan ba dalili ba ne ba, ya kafa hujja da shi tsammanin sa dalili ne. Yanzu sai suka ce to ai gashi kabarin Annabi ma a cikin masallaci yake. Daga cikin shubuhohin su shi dai guda biyu ya ambata mai maganar, amma ni na kara masa ta uku in taimake shi da ita don in ji daɗin rushe su gaba ɗaya, tunda inna Allaha witrun yuhibbul witra. Shubhar farko ya kawo ayar nan ta cikin suratul Kahf, ya ce a cikin suratul Kahf Allah ya yi umarni a gina masallaci a kabari, haka ya faɗa bin nafs, Allah ya yi umarni. Kaga wannan ƙarya kai wa Allah, a gina masallaci a makabarta, haka kawai ka faɗa sama da mutum miliyan 5 su ji ka kana wannan ƙaryar ko haɗin. Aya cikin suratul Kahf, yaya aya take? Wa kazalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha iz yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bunu alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Ita ce ayar. Anan ina inda Allah ya umarni da waɗansu sun gina masallaci a kabari, ba wai dan ai mana tallar abin ne mai kyau ba, dan a nuna gashi sun yi. Labari ne, ba umarni Allah ya ba. Yadda aka ba mu labarin Karuna, inna Karuna kana min qaumi Musa baga alaihi. Yadda aka ba mu labarin Hamana, yadda aka ba mu labarin Fir'auna, wa Karuna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Duk labari ne wannan, ba ta kai a irin wannan aikin ba. To haka aka ba da labarin ga waɗansu sun zo makabarta, wato ainihin sun gina masallaci. To wannan kenan ba da dama ne zai yi gare mu mu je mu gina? Wannan aya sai mu duba tafsirin ta cikin Ibn Kathir, mu ga menene aka ce game da tafsirin ta, me malamai suka faɗa da kakuran malamai game da tafsirin wannan aya. Imam Ibn Kathir zan kawo mana kawai wajen mahallin shahid a cikin ayar. Iz yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bunu alaihim bunyana. Ashabul Kahf dai kamar da kuka sani sun zauna cikin kogon su tsawon lokaci. Lokacin shine walabisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Shekara 300 da nawa? Tara. A duk wannan lokaci da suka yi, Ubangiji ya kare su, yana juya su dama da hagu. Idan nan ya daɗe sai a juyar da su kuma nan hagu. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasit law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. To duk wannan dan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna ayarsa dangane da zai iya tashin kiyama, ba kamar yadda kafirai suke cewa ba a mutuwa a farko ba. Ga waɗansu sun yi barcin tsawon lokaci, Allah ya farfaɗo da su dan a nuna maka yiwuwar tashin kiyama a zahiri ka gani. To sai suka zo suna yatanaza'una bainahum amrahum faqalu, daga cikin su sai waɗansu suka ce ubnu alaihim bunyana, wannan bayan Allah ku toshe ƙofar kogon su, ku yi gini ku rufe su cikin kogon su, Allah ya san yadda zai da kayansa. Haka mabiya suka faɗa. Amma qala allazina ghalabu ala amrihim, sai waɗanda suke su ne suka rinjayi al'amarin wannan mutane sai suka ce me lanattakhizanna alaihim masjida. To su waye wannan masu rinjayen al'amari din? Shin malamai ne ko masu mulki ne? Su waye masu al'amari a hannu idan an ce ulul amri? Masu mulki. Kana allazina ghalabu ala amr, inda ma za a gane ba malamai ba ne, ƙarfin iko aka yi amfani da shi. Lanattakhizanna alaihim masjida, ko kun ki ko kun so. Aka kawo lamul kasami, aka kawo nunu tawkili, ko kun ki ko kun so. Su ko can gurin aika suka yi ubunu alaihim bunyan, eh ard ne suke tallace suke a gina musu, a gina a rufe wannan ƙofar. Su kuma ko kallon za ku ba, lanattakhizanna alaihim masjida.
Da harshen mulki ake magana kenan. To sun waɗannan mutane musulmai ne ko kafirai ne? Ayar Qur'ani ko hadisin Annabi bai nuna wannan da suka ce a gina masallacin musulmai ne ko kafirai ba. Da haka sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Ibn Kasir ya ce malamai sun yi maganganu ala kaulaini, wato maganganu guda biyu. Maganan farko, innahumul muslimuna, wadanda suka ce eh musulmai ne. Magana ta biyu, wadanda suka ce innahum ahlul shirki, ma abuta shirka ne. Haka malaman tafsiri suka mana magana guda biyu. A ka'ida nassi ya zo zai iya ɗaukan maganganu guda biyu, ba ka mayar da shi hujjarka akan maganarka. Annasu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Ya salam, annasu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Yahtamil an yakunu muslimin wa yahtamil an yakunu kafirin. Ba za ka zo baka ce mun musulmai ne karara sai kana da dalili, ba za ka zo baka ce mun kafirai ne karara sai kana da dalili. To mutumin da baka san musuluncin sa ba ko kafircin sa ba, me yana kana yin koyi da shi? To amma hadisan Annabi da suka hikaito mana wannan aikin na waɗanda suke kafin mu ne, su waye wanda suke kafin mu din? Yahudu da Nasara, su ne suke gina masallatai a kabarin wa? Annabawa da salihan bayi. Ashabul Kahfi kuma salihan bayi ne. Ga waɗansu sun ce za mu gina masallaci a wajen, sai yayi daidai da ka gane cewa ba musulmai ba ne masu wannan aiki. Idan ka haɗa da waɗancan hadisan, to ne yin koyi da su? To kaga shi cewa wai Allah ne ma ce ku gina masallaci, kaga ƙarya yawa Allah kenan. Na biyu, Allah labari kawai ya ba mu, wannan labarin da ya ba mu dangane da waɗansu mutane ne. Wannan mutanen hadisan Annabi ya nuna wanda suke yin wannan tun kafin mu ne wa kafirai. قاتل الله اليهود والنصارى، أو رواية لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. A can gurin kuma qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. Saboda haka wannan an gama da shi kenan. Shubha ta biyu ita shubhar cewa kabarin Annabi na cikin masallaci. Haka ya ce, ba kunya ba tsoron Allah, ya ce an binne Annabi a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam an binne shi a ɗakin Aisha. Hasali lokacin da Annabi ya bar duniya, sabanin farko da sahabbai suka yi shine game da mutuwarsa, shin ya mutu ko bai mutu ba. Daga baya sai aka yi ittifaki. Daga nan aka yi saɓani wa zai zama shugaba, aka tabbatar da shugaba. Daga nan sai aka zo aka yi saɓani, shin a ina za a binne Annabi? Waɗanda suka ce a kai shi Baki, waɗanda suka ce mu ɗauke shi mu kai shi masallaci. Sai wani ya kawo hadisi ce a'a, annabin da kansa ya ce duk inda wani annabi ya mutu ba a ɗauke shi daga wajen, a inda ya mutu ake binne shi. Ko Annabi ya mutu a ɗakin wa? A ɗakin Aisha. Sai aka binne shi a ɗakin Aisha. Saboda haka masallaci ne nan ko waje masallaci? Ba masallaci ba ne ba. Ɗakin Aisha ba masallaci ba ne ba. Tun daga sun yi saɓani, waɗansu suka ce a kai shi Bakai, waɗansu ce a kai shi masallaci. Daga ƙarshe aka kawo hadisi sai aka ce a to ɗakin Aisha, sai aka bar shi a ɗakin Aisha. An gane ko? To amma yaya aka yi ɗakin Aisha ya zama masallaci ko ya zanto makwata? Ɗakin Aisha yana makwataka da masallaci tabbas, amma ba shine masallacin ba, amma dai yana makwataka da masallaci. To nan za mu karanta wani dan bayani mai kyau na Sheikh Nasiruddin Albani a cikin littafin Tahzirus Sajid min Ittikhadul Quburi Masajid. An gane ko? A nan gurin yana magana ne dangane da abin da ya shafi wato ainihin da'awar cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama an binne shi a cikin masallaci, a cikin masallacinsa. Yadda matsalar take, an binne shi a ɗakin Aisha, amma yaushe ne ɗakin Aisha ya dawo cikin masallaci? Shin lokacin sahabbai? A'a, har sahabbai suka bar duniya gaba ɗayansu, a lokacin nan ɗakin Aisha daban, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daban. Har ma aikin da sahabbai suka yi bayan ɗakin Aisha dama katanga na zagaye da shi, suka toshe wannan ƙofar ɗakin da bulo ta yadda suka rufe ɗakin gaba ɗaya. Suka zo kuma suka sake ɗaukan wata katangar, adil yake ne kuka da iska ne mai daɗi. To aka sake ɗaukan wata katanga aka sake zagaye ɗakin da ita dan dai a sake nesanta abin da masallaci, ta yadda wani ma ba zai samu zuwa ya taɓa bangon ɗakin Aisha ɗin ba ma, an sake sa wani bango wanda yake zai sake kare tsakaninka da shi. To amma abin da ya faru a lokacin da Al-Walid ibn Abdul Malik ya zo zai jaddada ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 88 cif cif bayan hijira, sai ya sa aka jawo ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ƙara da su a cikin masallaci. Da haka a wannan lokaci sai ɗakin Aisha Radiyallahu ta'ala anha, ya zanto cewa ya shafi masallaci ko wani ɓangare na masallaci daga kudu maso gabas ɗin masallaci. To saboda haka wannan shine tarihin shigar da wannan. Kuma wannan aiki wanda yake shine Walid ibn Abdul Malik, ba sahabi ba ne ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a lokacin nan babu ko ɗaya cikin su, sun riga sun kare, domin ƙarshen sahabin da ya mutu a Madina shine Jabir dan Abdullahi. Shi ko ya riga ya mutu tun a lokacin halifancin Abdul Malik ibn Marwan. Kaga ya mutu tun shekara ta 78 bayan hijira. Jaddada wannan ginin masallaci kuwa ba a yi shi ba sai a shekara ta 88 bayan hijira. Saboda haka ba aikin sahabbai ba ne ba. Ko aikin sahabi ne ɗaya ko biyu ko huɗu ko biyar baya zama hujja a shari'a, ballantana aikin wani wanda ba sahabi ba. Ba zai taɓa zama hujja ba. Hujja a shari'a, Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai ga fahimtar su. Idan sun yi ijma'i, ijma'in su hujja ne. Tabi'ai sun yi ijma'i, ijma'in su hujja ne. Amma in aka saba, to kuma ba a zabar wanda aka ga dama a bice wane ne fi ƙarfin dalili. Saboda haka wannan tana ɗaya daga cikin shubahar su kenan. Kaddara a cikin masallaci aka binne annabi, sai kamar da wannan ya zama khususiyya na shi, ya shafi kabarin sa shi kadai, banda kabarin sauran wani mutum wanda ba shi ba kuma. Ba zai yiwu haka ba? Ya shafi kabarin sa shi kadai, domin a lokacin nan duk mun karanta mana hadisin da yake nuna annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha, kuma ana aka binne shi. Inda Allah ya kaddara mutuwar sama akan mimbari, to da sai dai a tone mimbarin abin da annabi a wajen. Inda akan mimbarin sama Allah ya kaddara mutuwarsa, saboda umarninsa din da labarinsa shi da ya bayar, dukkan wani annabi da ya mutu a ina ke binne shi? A inda ya mutu, ba a ɗaukar shi a kai shi wani waje. Ka'idar kenan. Inda a tsakiyar masallacinsa akan mimbarinsa, ko da a tsakiyar rauda ya mutu, da a nan gurin za a rufe. To amma sai Allah ya kaddara ɗakin Aisha wanda ba masallaci ba ne, amma ka kaddara masallaci ne, wannan ya shafi wa khususiyya na annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kadai. Saboda wannan khususiyar da sahabbai suka fahimta, dan haka ma ba su rushe ginin ɗakin Aisha din ba. In ba haka ba, annabi da kansa ya haramta gini akan me? Amma wannan hukunci na nashi ne shi kadai sallallahu alaihi wa sallam. Abu na ƙarshe da zan tsaya akan shi dan kada in tsawaita mana da yawa shine, kamar yadda nace, ta iya kafa hujja da wani abu na daban wanda bai faɗa ba, shine yin sallah a Masjidul Khayf. Yin sallah a Masjidul Khayf. Masjidul Khayf shine babban masallacin nan na Mina wanda yake kusa da wurin jifa. Hadisi ya zo wanda yake cewa masallacin Mina wannan na Khayf ɗin nan, a cikinsa akwai kabarin annabawa 70. To idan ya zanto wannan masallaci akwai kabarin annabawa 70 cikinsa, to ya aka yi ya zama masallaci kuma har annabi ya je ya sallah a ciki? Yin sallah da annabi zai yi a wurin da ya tabbata akwai kabarin annabawa 70 ya zama me kamar hujja bisa ga halaccin yin sallah ina a makabarta. Shi bai ma kawo wannan ba. Shi ne Nasiruddin Albani ce innana la nashukku fi salatihi sallallahu alaihi wa sallam fi hadha al-masjid. Ba ma shakkar annabi ya yi sallah a wannan masallacin da ake kira Masjidul Khayf. Walakinna naqulu inna ma dhukira fi shubha min annahu dufina fihi 70 nabiyyan la hujjata fihi. Sai dai cewa an binne annabawa 70 a cikin wannan ba hujja. Wanda ma hadisi ne suke cewa wai an binne annabawa 70. Albani ce ba hujja cikin sa ta fuska biyu. Ta farko, annana la nusallimu bi sihhati al-hadith al-mushari ilayhi. Ba ma sallama a cewa hadisin ya inganta, hadisi ne wanda bai inganta ba. Domin babu wani cikin manyan malaman hadisi da ya rawaito shi. Wala sahahu ahadun mimman yuwassaqu ko yusaqu bi tasihihi min al-a'immat al-mutaqaddimin, wala naqd al-hadisi yusa'idu ala tasihihi. Ba wani cikin malaman da aka yadda da ingantawar su in sun inganta hadisi da ya inganta wannan hadisi. Fa inna fi isnadihi man yarwi al-gara'ib. A sanadin akwai wanda yake ruwaito gara'ib na hadisai, wa zalika mimma yaj'al al-qalba la yatma'innu li sihhati ma tafarrada bihi. قال الطبراني في معجمه الكبير: حدثنا عبدان بن أحمد قال أخبرنا عيسى بن شاذان قال أخبرنا أبو همام هو همام الدلال قال أخبرنا إبراهيم بن طهمان عن منصور عن مجاهد عن ابن عمر مرفوعا بلفظ في مسجد الخيف قبر 70 نبيا، وأورده الهيثمي بلفظ قبر 70 نبيا، رواه البزار. Albani dai ya da'ifantar da wannan hadisi, hadisi ne da yake wanda kwata kwata bai inganta ba, ko da wani ya kafa ma hujja da shi watan wata rana. To da haka ya jama'a, wannan shine abin da nake gani ya kamata in takaita a kai shi dangane da waccan matsala Ko ansar wannan tambaya. Kuma kamar yadda na faɗa tun farko, makasudin irin wannan bayani ba wai ana yin raddi ga wani dangangan jikinsa ba. A'a, matsala ta ilimi, ilimi amana ce. Wallahi tallahi, ko da mahaifina zai yi irin waccan fatawar, ya zama wajibi a fagen ilimin addini in tara ku in faɗa muku cewa fatawar da baba yayi kuskure ne. Wannan ba zai hana in yi masa ladabi a gida ni da shi ba, irin ladabin da shari'a ta ce, in kare haƙƙinsa, amma ilimi amana ce. Zan masa ladabi, zan yi masa komai da magana mai kyau, amma ba zan goyi bayansa ba akan abin da yayi na kuskure, akan abin da ya gina na bid'a. Kuma za ka kara ka ce su da suka yi wannan fa ba sallah kaɗai suke a wannan masallacin ba. Me suke yi? Zuwa suke suna addu'a, suna roƙon mai kabari. Zuwa ake ana ziyara duk mako yanzu a wannan wurin. Masjid Dirar ba bai kai illar wannan masallacin ba yanzu, wanda aka tara kuɗi wuri na gugar wuri naira miliyan 7, lokacin naira miliyan 7 wuri na gugar wuri a je alkawari kuma miliyan 2, miliyan 9 aka tara ba dan komai ba, libina isarhil bid'a. Dole kawai dan a gina bid'a, miliyan 9 wuri na gugar wuri. Cikin waɗanda suka ba da waɗannan kuɗin, wani makwacin na kwana da yamma, wani makwacin na can asibiti, a gadon asibiti, baya da magani, baya da menene, wani kaza, wani kaza, amma an nuna musu haka shine hidima ga addini. Kuma abin da suka yi sabawa annabi ne, gashi cikin hadisai da kun ji la'anta ne ma annabi ya haɗa su da nasara a cikin tawaga ɗaya ba tare da sun farga ba. Saboda haka ya jama'a, idan kunne ya ji sai jiki ya tsira. Manufa dai shine fadakarwa, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Malam Abdulwahab ina jin bai zo ba, da ya ce zai dan tofa wani abu, to amma kuma na ga bai zo ba, kila waɗansu abubuwan sun tsare shi. Sannan kuma a madadin ku muna sannan da zuwa da Malam Ibrahim Jalo, na waya na gaishe, wato ɗaya daga cikin yan uwa abokananmu kuma ɗalibanmu da ke karatu a jami'ar Madina, yana masters yanzu haka a ɓangaren shari'ar musulunci. A madadin ku ina masa sannan da zuwa. Saboda haka yanzu a kira sallah, sannan kuma wato ainihin mai waɗansu muhimman sanarwa da kuma an ko da ɗaya ne ko biyu kaɗai daga cikin tambaya, sannan kuma mu tashi mu sallah. Wassalamu alaikum warahmatullah. Game da yin kiɗa a masallaci, wai suna kafa hujja da cewa wai ai ɗakin menene, cewa ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane masallaci a duniya. Wato abin da suke so ce, da ƴan matan nan suka je ɗakin Aisha suna kiɗa a ranar Idi, wanda Annabi ya ce a ƙyale su kamar yadda muka karanto hadisin. An gane ko? Suka ce to tunda har ya halatta a yi a ɗakin Annabi, wannan ya nuna a yi a masallaci, dan ɗakin Annabi ya fi kowane masallaci a duniya. To sai mu ce wannan da'awa ce kawai. Albayyinatu alal mudda'i. Waye nuna maka fifikon ɗakin Annabi akan masallaci? Mu dai muna da hadisi karara dangane da Masjidil Haram, sallah a cikin sa tana da fifikon sallah 100,000 sama da aunori da ba nan ba. Muna da hadisi game da wato masallacin Madina, sallah a cikin sa tana daidai da sallah 1000 a wani wuri daban ba nan ba. To a ina kuma inda aka faɗi sallah a masallacin Annabi kuma fifikon a ɗakin Annabi ko ɗakin ɗaya daga cikin matansa ita kuma fifikon ta, a ina aka faɗi wannan kuma? Saboda haka da'awar wannan fifikon ga ɗakin Aisha ko ɗakin wata mata daga cikin matan Annabi, ka ce ɗakin ta ya fi masallaci daraja dan Annabi na kwana a ciki, wannan da'awa ce mara dalili. In kana da dalili sai ka kawo. Wadda awa ma lam tukam alaiha bayyinatun fa ashabuha adiyau. Saboda haka binka baki ake da dalili, waye ya ce maka haka? Waye ya riga ya ka faɗin wannan magana? Molanka ne kawai, mutum ya ji magana ta masa zaki ya furta ta. Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Magana ta ƙarshe, wani ne yake cewa wato wai wani bawan Allah ne suna tare da iyalinsa, to amma shi da ka'ida ga alama yana da kishi, don haka ya hana dukkan kannansa ma shiga gidansa, amma ita matar kannanta suna zuwa, yana kuma wasa da su irin wasan ya ce kanan miji kenan za a ce ko menene za a ce haka dai, wannan dai shirman da ake yi. To wai shi kenan ita ce aka haramta ta yi wasa da kannansa, shi ba a haramta masa yi wasa da kannanta ba? Duka an haramta gaba ɗaya biyan, kowanne laifi ne. Sannan yake kari da cewa akwai waɗanda suke shigar da abokanansu cikin gidajensu kuma ba tare da sun sanya matansu sun yi shiga ta kamala ba. A wani lokacin ba kawai mutum zai ɗauko abokanansa su cikin gida, ko sallama ba za a yi wa matan ba, mace ba ta yi aune ba, kawai sai ta ga ƙarfi a cikin gida tana zazzare ido, tana saye da kayan da kila bai dace wani mutum ya ganta ba da sauran. To a gaskiya duk wannan ɗabi'a ce wadda bata dace ba. Shari'ar musulunci an riga an saukar da tsari, tsari ɗin nan kuma wato ainihin lalle ne ba za a shiga cikin gida ba wurin da iyalin mutum suke. In har larura ta sa a shiga, to ya kasance sun killace a wani wurin da ba za su cakudu da maza ba. In har larura ta sa a gansu, to a gansu cikin shiga ta kamala, Shiga wanda take musulunci ya yarda mace ta fita da ita, amma kawai dan cewa matan abokai ne a zo a zauna ana hira da shigar da bata dace ba, wannan ba shi halatta cikin shari'a. Saboda haka ina fatan wato yan uwa musulmi za a yi hattara game da wannan, Allah ya tsare mu. Sannan kar mutum a tuhumce shi da kishi, ke kar ki tuhumci mijinki da kishi dan ya hana kannansa shigowa, kai ma kuma kar ka tuhumce ta da kishi dan ta ce ka daina wasa da kannanta. Duk irin dangin abin da kake so a kiyaye maka na martaba, ita ma matar tana so ka kiyaye mata na martaba. Kullum kar ka kalla haƙƙinka kaɗai game da mace, ita ma ka tana da haƙƙi a kanka. Yadda kake son haƙƙinka, sharuɗan da duk bukatunka su cika, ita ma tana son bukatunta su cika game da kai. Zalunci ne ka nemi bukatunka a cika ma, amma kuma kai ka ki cika mata nata, wannan bai dace ba. Da haka ko alama wannan ba shi dacewa. Abu na ƙarshe sanarwa ce game da akwai littafin hadisi da nan makarantar Usman bin Affan suka tsara domin karantar da ɗalibansu na safe ɓangaren primary. Kuma hikimar da ya sa makarantar ta rubuta littafin da kanta, duba da cewa littattafan da suke na hadisi kanana wanda ake koya ma yara, ko dai ka samu irin wanda sun cika da hadisai da ifai irin su Majma'ul Bahraini, irin su Tankihul Qawl hadisi da hadisan ƙarya, duk an yi wa annabi ƙarya da sauransu, ko kuma ka samu hadisin da bai dace da wato matakin ilimi na yara ba, musamman in shekara 6, 7 zuwa makamantansu. Ga kamar littafin Arba'un Hadisi, abin da ke cikinsa bai dace da kwakwalwar yara kanana ba, ɗaukan saƙon da ke ciki zai musu wahala. Da haka sai ka samu kawai furta lafazin suke al-hadis al-awwal, hadisin farko, ana mirin haka ba tare da sanin an ce me yake ciki ba. To sai ya kasance wato ainihin kwamitin tsara karatu na makarantar suka tsara littafin hadisi wanda suka tattara hadisai gajejjeru, su tsira ɗaya, su tsira biyu, wanda ya dace da abin da yara su koya a wannan shekarun nasu na yara. Sannan kuma hadisan gaba ɗaya Bukhari Muslim, Bukhari Muslim, an riga an huta, babu wani cewa da an binciko ya inganta ko bai inganta ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim, ko Bukhari kadai ko Muslim kadai. Kuma hadisan duk sun dace da tarbiyyar yara, wato mu'amala tsakaninsa da yan uwansa, ladabin cin abinci, aqida mai kyau, biyayya ga iyaye, son na gaba, son juna, gaskiya, amana da sauransu. To shine sai makaranta take tallar littafin ga waɗanda suke son su saya, bisa ga cewa a iya samun littafin a yanzu nan bayan an tashi a windon da ke shiga cikin makaranta, wannan ajujuwan da ke nan gurin ko ofisoshin da ke nan kusa da ƙofar fita. Wato idan an tashi mutum za a samu mutum a ciki daga window, ka mika masa kuɗin littafin, shi kuma ya koma littafin dan kar.